Duk wani abu wanda za a yi, an yi kuma ana kan yin shi, amma addu'a ita ce gaba. Ya sa muka ga ya dace mu dawo mu kira malamai da mu almajirai duka mu zo mu zauna mu roƙi Allah ya shiga shi kawo mana tsari kan abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Ba mu da wata ƙasa, ba mu da ko'ina sai ita ƙasar uwayenmu, kakanninmu. Haka dole mu tashi tsaye mu yi addu'a domin gudun kada mu yi shiru mu kwanta, wata rana mu tsinci kanmu cikin IDP camps. Domin idan wani abun na tahowa, wata rana zai ci ƙasa, zai ci gari, zai ci kowa da kowa. Haka muka ga ya dace mu dawo mu roƙi Allah ya tsare ƙasarmu, shi ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya da haɗin kan ƙabilolin da suke cikin Najeriya. Babu inda za mu, ba wanda zai iya korar wani. Bayarabe ba zai kori Bahaushe, Bahaushe ba zai kori Ibo ba, Ibo ba zai kori kowa ba. Ƙasa tamu ce, dole mu zauna mu fahimci juna, mu zauna lafiya. Mu roƙi Allah ya shigo ciki, mu gyara, mu zauna lafiya. Mu talaka mu gyara, su shugabanni su gyara. Allah ya ba su iko yi mana adalci, mu kuma Allah ya ba mu ikon yadda da su. Allah ya sa mu dace. Na gode.